Ni dai abin da nake so da ke, gobe ki je ki samu ki nemi yafiyar su Umma. Kar fa ki biye wa Samir, dan ba lallai Samir ya ɗauki zancen da muhimmanci ba kamar yadda ke yake da muhimmanci a gunki.
Amma ina cike da fargaba halin da maman su Bahijja za ta zo ta ga 'yarta a ciki. Ina tausaya musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bahijja!
Alhaji, kalli Bahijja. Kalli yadda Bahijja ta dawo.
Jafar, kai haƙuri. Na san ba mu kyauta maka ba.
Ka riƙe haƙurinka. Ai ba ni ya kamata ka ba haƙuri ba. Ga wacce ya kamata ka ba haƙuri can tana kwance a gadon asibiti.
Mun ɗauki shekaru masu tsawo ba tare da mun ga 'yarmu ba. Yau rana ɗaya mun zo mu ga 'yarmu, mu ganta a cikin wannan halin. Jafar, don Allah ina roƙonka, don Allah ka bar mu jinya 'yarmu, ina roƙonka Jafar.
Ta yaya zan bari ku kula ta bacin sanadiyar damuwar da kuka jefa ta shi ya jefa ta a cikin wannan mugun halin?
Gaskiya fi sabilillah, abin da take buƙata ta dawo shine tana buƙatar kyakkyawan yanayi, kuma ba ta san abin da zai ɓata mata rai. Anything da zai ɓata mata rai gaskiya zai ƙara jefa ta a cikin wani hali.
Ka daure, ka saka hannu a takardar nan mu samu mu fitar da Bahijja waje domin a nema mata magani na wannan rashin lafiyar take.
To akan wani dalili? Kana nufin sai da taimakon ka zan iya taimakawa matata?
Ba ka nake nufi ba Jafar, ka fuskance ni Jafar. Ba ka nake nufi ba, ka fahimce ni.
To ni bana buƙatar taimakon ka. Kawai da farko da na ji maganganun ka sun karya min zuciya. Sai na gano har yanzu kana kan bakarka na walakanta talaka, na wofantar da talaka. Saboda haka ni matata ce Bahijja, kuma ni alƙawari ko za ta mutu ba zan bari a fita da ita ba, ni zan ɗau ɗawainiyar kayata. Shine gaskiyar magana.
Jafar, Jafar.